العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Abin da ke hannuna wani takalmi ne aka kawo don saboda faɗakar da 'yan uwa musulmi. Idan kun lura za ku ga an rubuta sunan Allah ne a jiki, a daidai tafin takalmin inda ake takawa. Wanda ke hannuna ɗin na yara ne, amma babu mamaki kuma a sami irinsa ko na kamfaninsa kuma wanda yake na manya, wanda ke na da haɗari ƙwarai da gaske, duk da cewa an rubuta sunan Allah ɗin ne daga baibai, amma dai ɓadda sawu ne don ƙoƙarin a sa musulmi su wulaƙanta sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yana da kyau cikin tufafi da muke sawa ko muke saiwa yaranmu na maza ko na mata, musamman takalma, a rinka yin hattara, a lura cewa lalle lalle a iya yin wani abu kamar wani design ne, hoton itaciya ko wani abu, amma a fakaice sunan Allah ne ko wata aya ta Alkur'ani ko wani abu makamancin haka, wanda idan an ga wannan lalle bai halatta a yi amfani da shi ba kenan. Kamar yadda kwanaki aka nuna a tamfa wadda take ɗauke da irin wannan, kaga duk ya kamata mutane su kiyaye. Kamar yadda wani dan uwa ya taba kawo wani takalmi, irin takalmi mai tudu da yara mata matasa suke yayin sa, da aka bola shi daga ƙarƙashin sa sai ga Qur'ani izu 60 mai ƙananan rubutu. Ni wannan na gani da ido na, wato ganau ne, ba wai jiyau ba, ba wai labari aka bani ba, a irin wannan takalmin mai dunduniya da ake yayin sa. To da haka ya kamata a yi hattara, kamata yi dukkan kayayyaki irin waɗannan idan aka gano kamfanonin da ke yin su, sai a yi shela a masallatai, a buga takardu cewa jama'a su kaura cewa kayayyaki na irin wannan kamfanonin. Ina ganin a yaƙe su ta farkar tattalin arziki za su fi ji wani lokacin sama da ka ce musu kawai haramun ne cikin Alkur'ani ko hadisi. Kuma ya kamata dukkan wanda yake babban dila da yake ta'amuli da irin wannan kamfanonin ya dakatar, masu sayan ɗaiɗai su masu dakatar. Allah ya tsare mu. Za mu tashi kan aya ta 71 kamar yadda na faɗa. Mai Allah ce?